A yayin da 'yan siyasar Najeriya suka fara tsara yadda za su tunkari babban zaɓen ƙasar da za a yi nan da shekaru 2. Rarrabuwar kawuna a cikin babbar jam'iyyar adawa ta PDP na ƙara jefa 'yan siyasar da masu fatan ganin adawa ta yi nasara a cikin rudani. Wata muhimmiyar matsala ita ce gudunmawar da Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayya Abuja, ke bayarwa a jam'iyyar bayan da ya karɓi mukamin minista a gwamnatin jam'iyyar APC, duk da cewar shi ɗan jam'iyyar PDP ne. Wannan mataki ya haifar da zarge-zargen yi wa jam'iyyarsa zagon ƙasa, musamman daga magoya bayan tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar, kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP a zaɓen shekarar 2023. Kwanan nan halartar Wike a tarukan sulhu na PDP ya ƙara dagula muhawara da ke kunno kai game da salon siyasar ministan na Abuja. To a cikin shirinmu na Gaskiyar Magana na wannan makon mun gayyato muku Yusuf Dingyadi, babban mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP a Najeriya. Kazalika akwai Abdulrashid Sharaɗa, hadimi na musamman ga Atiku Abubakar akan harkokin sadarwa, wanda zai kasance da mu nan ba da jimawa ba. To Malam Yusuf, barka da kasancewa da mu a shirin Gaskiyar Magana.
Salamu alaikum masu kallo da masu saurare.
Yawwa, idan na fara da kai. Rikici a tsakanin Atiku Abubakar da Nyesom Wike tun bayan zaɓen fidda gwani na shekarar 2023 ya haifar da damuwa a game da haɗin kan jam'iyyar ku ta PDP. Ya kake kallon tasirin wannan rikici ga ƙarfin jam'iyyar wajen ƙalubalantar jam'iyyar APC a zaɓen 2027?
To, salamu alaikum. A da farko ina son masu saurare da kallo su fahimta cewar PDP ba ta da wani rikici tsakanin ta da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Ba taɓa samun rikici ba kuma ba za ta samu ba, saboda yana ɗaya daga cikin waɗanda ake girmama darajantawa a jam'iyya. Kuma ya yi ma jam'iyyar nan takara ba sau ɗaya ba har sau biyu. Kuma mutum ne wanda yake yana da masoya da yawa a cikinta. Zancen maganar kuma shi tsohon gwamnan jihar Rivers, Nyesom Wike, wanda yanzu ministan FCT ne a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wannan ra'ayin shi ne na shiga gwamnati, ba ra'ayi ne na jam'iyya ba. Jam'iyyar PDP ba ta da hannu, ba ta tura kowa a cikin haɗaka ko wani abu na jagoranci a cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Mun san irin matsalolin da muka fuskanta da ƙalubalen da jam'iyyar PDP take fuskanta har zuwa yanzu. A tarihin PDP ba taɓa samun irin wannan matsalar ba, ba don komai ba kuwa saboda irin yadda wasu suka cokan suka zama mata ƙadangaren bakin tulu, suka yi ƙoƙarin da duk suka yi domin ganin jam'iyyar ta faɗi zaɓe. Wannan ba za a manta da su ba, NG5, wanda shi Nyesom Wike tsohon gwamnan Rivers zai jagoranta, inda akwai gwamnan Abia da na Enugu da na Oyo da kuma gwamnan Benue. Wannan wata matsala ce a baya wadda yanzu jam'iyyar PDP ke ƙoƙarin ganin ta shawo kan matsalar nata. Zancen maganar Nyesom Wike gaskiya ne ya zama ƙadangaren bakin tulu akan jam'iyyar PDP, wanda muddin ana son a ɗauki wani mataki da duk za a ɗauka a kan shi, dole sai an yi taka tsantsan saboda ƙarfin da yake da shi a cikin gwamnatin da yake wa aiki a yanzu, da kuma irin wata dama da ya samu tsakanin hukumomin tsaro da na shari'a da sauransu. Duk abin da ake iya yi yana iya yi domin cutar da jam'iyya. Amma jam'iyyar PDP a ƙarƙashin jagorancin Ambassador Iliya Damagum ta ɗauko wani mataki, matakin da ake ganin muddin shugabanni da dattawa da masu ruwa da tsaki suka yi da aka amince, to ba maganar Wike ba, kowane ne a cikin jam'iyyar PDP zai kawo mata matsala za a iya maganinsa. Wannan ya danganta, kuma ana iya gano haka bayan ƙara taron NEC da za a yi a cikin wannan wata 27 gare shi. Don haka mu a wajenmu ba maganar Wike ba ne, ba maganar Wazirin Adamawa ɗaya ba ne, a'a, menene makomar jam'iyyar PDP kamin zaɓen 2027, sannan su waye ne za su iya fitowa su tsaya su yi gaskiya domin ganin an ceto jam'iyyar PDP.
Amma Yusuf, ya kake kallon shigar taron sulhu da Nyesom Wike ya yi bayan jimawa da ba a gan shi ba tare da shugabannin jam'iyyar ku?
Fatima, ina son ki tuna cewar Wike tsohon gwamnan jam'iyyar PDP ne a jihar Rivers. Taro ne wanda shi Shugaban ƙungiyar gwamnoni na jam'iyyar PDP ya kira, wanda ya shafi tsofaffin gwamnoni da gwamnoni da ke ci. Don haka Nyesom Wike na dama a matsayin shi na tsohon gwamna. Don da yake har yanzu bai ayyana ya fice daga cikin jam'iyyar PDP ba. Inda ya faɗa, domin ai akwai wanda suke sun fita jam'iyyar PDP ba zo taron ba, irin wanda yawa jam'iyyar PDP takarar mataimakin shugaban ƙasa.
Amma da yadda yake al'amuran shi, za a iya cewar har yanzu shi memba ne mai kishin wannan jam'iyya?
Ba za mu iya cewa yana kishi ko bai kishinta ba. Ina son ki tuna cewar akwai hukuncin kotu a Rivers tun Wike na gwamna, wanda kotu ta yi hukunci cewar jam'iyyar PDP ba ta da iko ta kore shi ko ta dakatar da shi akan wani hukunci. Wannan hukuncin da kotun koli ta yi yanzu cewar wasu matakai na jam'iyya a bar ma jam'iyya, yana da damar da yanzu bayan NEC za a iya ɗaukar hukuncin da ake ganin ire-iren su Nyesom Wike da wasu irin su a yi musu. Amma halin da ake ciki a yanzu, duk matakin da jam'iyyar PDP za ta ɗauka kamin NEC yana da haɗari ga jam'iyyar akan Nyesom Wike. Don me? Don mutum ne wanda Allah ya ba dama, Allah ya taimaka mashi, yanzu ya samu waɗanda ke goya mashi baya a cikin gwamnatin jam'iyyar APC ta duk yadda za a yi a wargaza PDP ana yi. Kuma ya kasance yaron da ya sha mamar uwarshi kuma yana kiranta kuturwa ƙazama. Don haka mun bar shi da duk halayensa ga 'yan Najeriya, su za su yi hukunci a kansa. To amma ita PDP da Nyesom Wike da wani irinsa, in Allah ya so a nan gaba PDP za ta magance wannan matsalar su, kuma za ta ci gaba da samar da duk abin da ake buƙata na adawa da ƙarfi a kanta. Abin da ba yi yanzu shine a ɗauki mataki yanzu kawai a ce an kore shi ko an dakatar da shi saboda biyan buƙatar wasu. Waɗanda wasu daga cikinsu da suka yaƙe shi yanzu sun bar jam'iyyar PDP ɗin sun koma jam'iyyar APC. Kin ga abin kunyar da tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa wannan kowa ya yi, wanda duk wannan bala'in ma da ake ciki yana ɗaya daga cikin wanda suka haddasa shi. To amma kuma yau gashi ya waye gari ya bar PDP, Nyesom Wike na cikin PDP. Idan Wike ya ayyana ya bar PDP ko ya nuna cewar ba ruwan shi yanzu da PDP kwata-kwata, to daga wannan lokaci ya yi saɓani da duk matakin da PDP ta yi. Kuma an kafa kwamiti a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki domin ganin an bi wasu hanyoyi na sulhunta waɗanda suke da rabon za a sulhunta da su. Domin yanzu ba za mu iya hana mu kowa fita jam'iyya ba, amma mun san cewar 'yan PDP na zahiri ɗan halat ba za su iya barinta ba saboda wannan ƙalubale.
Haka Yusuf Dingyadi, ya kake kallo a matsayinka na mamba a jam'iyyar APC, ya kake PDP, afuwan.
PDP da PDP
Na gyara PDP.
yau.
Ya kake kallon zargin da ake yi wa Nyesom Wike na cin dunduniyar jam'iyyar ku ta PDP?
Ba zargi ba ne, ai ya faɗa a fili, ko kwanan nan ya yi taro da 'yan jaridu. Allah ya jarrabe mu ne da wasu matsaloli na shugabanci a jam'iyya a ɓangarori da yawa na jam'iyya, tun daga state da yanki zonal da ita kanta headquarter ta jam'iyya. Akwai mu da matsaloli na rarrabuwar kawuna. Wasu suna ganin yadda shugaban jam'iyya na riko ambassador Iliya Damagum ke mulki na jam'iyyar ba haka ya dace ba. Shi kuma yana ganin akwai tsarin da ya kamata ya bi, domin ba wanda zai yi shi sanin cewa ba wanda zai yi nuna mashi cewar ɗan PDP ne, domin shi yana cikin PDP tun fara ta zuwa yanzu. So akwai wasu matakai da ake ganin ana ɗauka waɗanda ni a ra'ayina a matsayina ɗan jam'iyyar PDP da aka PDP da ni akwai haushi, akwai rashin jin daɗi. Amma a matsayina na kakakin jam'iyya ba zan iya kaucewa ba in ce abin da shi shugaban jam'iyya ko 'yan memba na NWC ke yi ko memba shugabannin BOT ko caucus na gwamnoni suke yi duk bai dace ba, saboda wannan na iya zama na samu saɓani da su akan aikin ofis. Amma a ra'ayina ina ganin duk muna cikin kuskure kuma dukkan masu laifi muke. Amma muhimmin abu shine a gyara. Akwai takaici domin mutane a karkara waɗanda ke son PDP, musamman a arewa maso yamma, musamman a jihar da na hito Sokoto, akwai waɗanda suna zubar da hawaye suna kuka akan yanayi da halin da PDP take ciki. Kuma Allah ba zai bar waɗannan mutanen da suka sa PDP a cikin wannan yanayi su ta yi free ba. In suna ganin ruwa ta sha ba sha ba. Shi kan shi sun Wike, sai ki jira jarabawa, sai ki jira sakamako, sai ki jira abin da zai biyo baya a kansu. Domin ko a APC ba yadda suka yi da shi ba, ba amincewa suka yi da shi ba, domin sun ga yadda ya ɓata uwar da ta haife shi, ta rene shi, ta ba shi nono ya girma. To balle uwar da take riƙon sa yanzu ko uban da yake wa agola a yanzu.
Haka, to wannan abu da Nyesom Wike ya yi, ko in ce yake yi, za a iya cewa dabara ce ta siyasa ko kuma dagula jam'iyya, kasancewar shi yana APC, za a je a yi taron APC da shi, sannan kuma ya zo a yi na PDP da shi.
Ban sa abin da ya faɗa ba a taron APC, amma dai Allah ya ara ma Wike lokaci, Allah ya bashi wata dama yanzu, ya yi watsi da ita, ya ƙi tsayawa ya taimaka ma PDP domin ganin cewar yana ganin yana da haushin wasu, ko yana ganin duk abin da ya yi ana bashi lamuni. To akwai lokacin ranar sakamako. Don haka jiran ranar sakamakon shi ya fi ga dukkan ɗan Najeriya ko ɗan PDP. Amma na tabbatar da jam'iyyar PDP ba za ta wargaje don Wike ba. PDP ba za ta wargaje don son kansa ba. PDP ba za ta wargaje don matsalolin da ake samu na ƙalubale na leadership, na shugabanci ba. In Allah so, PDP za ta gyaru tunda an ba da dama na gyara. Ni abin da nake gani shine mu daina maganar tunanin cewar Wike zai zama uwa uba kan matsalolinmu. A'a, su waɗanda suka kauce suka ƙi towa su yaƙi abin da Wike ke yi a lokacin da Wike bai zama haka ba, me makomarsu? Akwai waɗanda sun samu dama sun wa PDP takara har sun kai ga mukamai, sun ci more, amma suka yi watsi da PDP. Yanzu kuma wasu suna shinshinar APC, wasu kuma suna shinshinar wata hanya da suke so su bar PDP domin su yi wa kansu mafita. Madamar baka tsaya aka yaƙi da kai akan abin da zai ceto al'umma ba, to baka da wani dalilin da zaka ɗaga yatsa ka nuni wani, domin lokacin da kake nuna shi da yatsa ɗaya, kai kana da uku. Don haka ni a shugabancin jam'iyyar PDP na yi buƙatar ganin an samu gyara. In kuma Allah ya jarabe mu a haka, sai mu haƙura mu wa kan mafita akan abin da muke ganin shine mafita akan rayuwar al'ummar mu, kan yanayin da ƙasa take ciki, kan yanayin da al'umma suke ciki a yanzu, da kuma makomar mu a gobe.
Haka, Yusuf Dingyadi, ina son na san mecece matsayar jam'iyyar ku ta PDP a kan Nyesom Wike ya karɓi mukamin minista a jam'iyyar da kuke adawa da ita, kuma ba tare da cewar an yi gwamnatin haɗaka ba ne. Ya jam'iyyar PDP.
Babu lokacin Fatima, babu lokacin da PDP ta taɓa yadda ko ta nuna shawarta ko amincewa da abin da Nyesom Wike ke a cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu gwamnati ce ta APC, kacokan gwamnatin APC. Duk wani ɗan PDP da ya bar PDP ko yana cikin PDP ya je ya raba kafa ko ya rabi ruwa rabi kankuya da muke faɗi a Sokoto, ya ce wai yana tare da jam'iyya, wannan ba masoyin jam'iyya ba ne. Duk wanda ke son PDP zai tsaya cikin PDP a yaƙi da shi, a tabbatar da kafuwar jam'iyya, a tabbatar da ƙarfin jam'iyya. Don haka matsayin da Nyesom Wike yake a matsayin na ministan Bola Ahmed Tinubu ba da yawun PDP yake ba, kuma PDP bata amince ba, kuma ba ruwan PDP da wannan matsayin nasa domin ba za ta goyi baya ba. Takara PDP ta yi da Bola Ahmed Tinubu, Allah ya ba Bola Ahmed Tinubu jagoranci shekara 4. PDP tana ƙoƙari yanzu nan da ƙarshen shekara 4 ita kuma ta yaƙe shi ta anshi gwamnati. So duk wanda zai tsaya a cikin gwamnatin adawa.
To menene ya hana, idan har ka bayyana cewa jam'iyyar ku ta PDP ba ta jin daɗin duka waɗannan abubuwan da minista Wike yake yi, za a iya cewa ya fi ƙarfin a hukunta shi kenan?
Ba ƙarfi ya ba. Yanzu in za ki hukunta Nyesom Wike akan maganar yin antifati, to ba Wike ɗaya ba, akwai ire-iren Wike a jihohi, akwai su a ƙananan hukumomi, har tare da Abuja akwai su. Yanzu misali, ai ke ga tsohon gwamnan Benue an ba shi memba na Board of Trustee, wanda a ƙa'ida bai kamata ba. Don mi? Domin kuwa yana cikin wanda suka yaƙi PDP ta faɗi zaɓe. Wannan Samuel Ortom. Akwai tsohon gwamnan Abia, Ikpeazu, yana cikin waɗanda suka G5 suka yaƙi PDP ta faɗi a yankin ƙabilar Inyamurai. Kuma an ba shi memba na Board of Trustee. Akwai Labaran Maku daga jihar Nasarawa. Akwai ire-iren su da yawa. To ire-iren su, akwai ire-iren Wike waɗanda suka wa jam'iyya illa. Akwai kuma waɗanda suka zauna cikin mu, suka zama muka rufe ƙofa da ɓarawo, aka yi kamfe aka yi da su, yanzu sun bar jam'iyyar PDP sun koma APC. Idan ake kalli ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa wanda ya gwamnan jihar Delta, wanda Ummul Aba'is yana da hannu ma, yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Wike duk yawa PDP abin da yau ya bar PDP ya koma APC. Me za ki ce kan wannan? Ga sanatocin nan na Kebbi, ba bala'i da wahalar da ba a gwadawa 'yan jam'iyyar PDP a jihar Kebbi ba a sanadiyarsa. An yi ruwa, an yi iska, an yi komi, sun kare ƙuri'unsu sauran. Da rana tsaka ya bar jam'iyyar PDP ya koma APC, wato Adamu Aliero da sauran abokan shi guda biyu. Gashi a Katsina akwai su da yawa. Duk waɗannan abubuwan Ita PDP yanzu maganar rebranding, gyara da sake fuskantar abin da ya dace, ba kora ko ɗaukar matakin ladabtarwa ga wanda yake har yanzu yana cikin jam'iyya take buƙata ba.
Amma baka ganin baka ganin idan jam'iyyar PDP bata ladabtar da shi ba, sauran mutane a jam'iyyance, sauran mutane ma da ku kanku 'yan jam'iyyar zai buɗe ƙofa ga wasu da su ma za su fito su ce a'a, bari su je su ci abinci tunda ba wai aƙida ake bi ba?
Menene za ta yi? Illar da Wike yi tamkar yaron da ya fito cikin unguwa ne yana zagin ubansa, amma ya dawo gida uwarsa ta bashi bargo, ta bashi ɗakin kwana, uban yana ciki ya ƙyale shi. Sakacin uban ne. Idan da PDP tun farko ta ɗauki mataki akan G5, da ba a kawo irin Wike har a damu da shi a PDP ba. Sannan ina gaya miki a yanzu haka a jiha 36, ina gaya miki akwai jihohin da tsakani da Allah Wike yana kula da su, yana ba su kuɗi. Wike yana kula da jam'iyya, yana yi musu duk abubuwan da yake. Wasu 'yan jam'iyyar PDP ma suna da loyalty, suna da biyayya ga Wike fiye da yadda suke da jam'iyya. Irin wannan matakin 'yan PDP ta ɗauka, me kike tsammani? Don haka akwai matakan da muke ɗauka waɗanda shi shugaban riko na jam'iyyar PDP, duk yadda za a zarge shi, duk yadda za a gane shi a matsayin ya cika tafiya sannu a hankali koko bai ɗaukar matakin da ya dace akan Wike. Akwai illar da Wike zai iya ma jam'iyyar PDP in an ɗauki wannan mataki, illar za ta kai 2027 PDP ba za ta yi, saboda ɗaya akwai sha'anin shari'a. Ko kina so ko baki so, Wike ya karɓi sha'anin shari'a a Najeriya fiye da komai. Ɗaya kenan. Na biyu akwai maganar kuɗi.
Amma baka ganin wannan jinkiri da kuke yi na ɗaukan mataki a kan shi zai iya yi muku illa a babban zaɓen shekarar 2027 da kuke neman?
Ba da lokaci zuwa taron NEC. Akwai taron da za a yi na National Executive Committee a ranar 26 zuwa 27 ga wata. Wannan shi zai tabbatar da tabbatuwa na haɗin kai ko ci gaban PDP ko kuma gajiyar. Don haka ni ina tunanin duk wani matakin da za a ɗauka a kan Wike daga ranar wannan 26-27 ga wata, inda za a yi taro, inda za a tabbatar da an ɗauki mataki, to daga nan ne za a iya gano bakin zaren. Amma yanzu akwai abubuwan da ita PDP take yi, leadership, shugabanci na PDP, wato ba Wike ɗaya ba ne ke aiko ma PDP missile, akwai ire-irensu na ƙarƙashin ƙasa. Akwai waɗanda shi kan shi Wike ɗin yana jin shakkunsu, amma kuma a gaskiya ba su iya hitowa su yi tsaye su nuna shawarsu da kare mutuncin PDP a kan saboda gudun tsoro. Wato inda kwaɗai da tsoro yayi yawa, akwai matsaloli a cikin jam'iyya. Shugabancin jam'iyyar mu shi kanshi yana da wannan matsala, kuma ana ƙoƙarin gane da za a daidaito nan, saboda ana tukka ne ana walwala. Akwai abin da shi kila shugaba yake yi wanda wasu a baya suko suke warware abin da suke ganin ba haka suke son ai ba. Don haka mu a PDP, abin nan ne da mawaƙin barayi marigayi Gambo ya ce, "Gurun rago ka saba da faɗuwa." PDP ta saba da wannan matsala, ta saba da wannan ƙalubale, kuma ta zo ta gyara matsaloli. Mu fatan da muke shine 'yan Najeriya su sanya PDP addu'a. Kamar yadda shugaban jam'iyya na riko ya faɗa, ya ce PDP na buƙatar addu'a kuma 'yan Najeriya su za su kansu mafita a nan gaba. To haka ne. Mu yanzu a PDP muna cikin wani yanayi na yoni yasu wanda shugabanci kawai ba zai iya maganin matsala irin ta Wike da sauran ire-iren Wike a jihohi da sauran ire-iren Wike a zona ba. Amma in Allah ya so, da ƙarfin addu'a da kuma ƙarfin taimako na al'ummar Najeriya da wayewa, to za a samu fita kuma za a samu wata manufar da za a wadda PDP za ta iya kai ga gacin da ake so a kai.
Wike ya bayyana cewa PDP ba za ta iya lashe zaɓen shekarar 2027 ba idan ba ta sake duba tsarin rabon tikiti na takara ba. Waɗanne sauye-sauye kuke son yi domin ganin gidanku ya daina raba ƙafa a siyasa?
Ai ba Wike ɗaya magana ba, tsohon gwamnan Benue Suswam ya fito fili ya ce PDP za ta iya wargajewa. Akwai ire-iren su da yawa da suka yi magana. Wato matsalar shine da ɗan bori da mai kiɗin bori da mai kallon bori, dukkan su in za a yi hukunci ɗaya za a yi musu, masu laifi ne. Don haka faɗar kalmar cewar ɗorewar auren mahaifi da mahaifiya ba abin murna ba ne ga ɗa, abin baƙin ciki ne, kuma ɗan ya zama samna, ya zama wawa, ya zama mara alƙibla. Don haka in Wike ya fito ya ce a PDP ba za ta iya cin zaɓe 2027 ba, a 2027, to yana da wata manufa tashi Ta goya ma gwamnatin APC ba ta ci zaɓe a yankin sa Rivers. Amma yana gwamna a jihar Rivers. Bola Ahmed Tinubu ai bai ci zaɓe a Rivers ba. Yana gwamna kuma ya yi antifati, ya ki goya ma Waziri Atiku Abubakar dan takararmu. PDP ta ci gwamna duk da ya san cewar akwai ƙarfin jam'iyyar Labour, akwai kuma ƙarfin wasu jam'iyyu na haɗaka. Don haka ni abin da nake gani, ire-iren Wike da sauransu da ke ganin PDP ba za ta iya taɓuka wani abu, su bari su ga lokaci. Da mu da shi duk ba wanda ke da tabbacin 2027 muna ganin ta, kuma babu tabbacin wanda yake wa ɗin shi Bola Ahmed Tinubu ɗin zai iya tsayawa takara a karo na biyu koko al'ummar Najeriya za su karɓe shi. Don haka mu duk wanda ke ganin cewar PDP ba za ta iya zama wani abu a 2027 ba, to ya bari ya ga me Allah zai kamin 2027.
Yusuf Dingyadi, mu bar batun Nyesom Wike mu je ga Atiku Abubakar. Ƙoƙarin sulhun nan da yake yi a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar ku, za a iya cewar
Sulhu ko haɗaka?
Sulhu, haɗaka.
Okay.
Za a iya cewa ƙoƙari ne yake yi na daidaita rarrabuwar kawuna da ke jam'iyyar nan taku, ko kuwa dai wani salo ne na gyara siyasar shi?
Fatima, bari in gaya miki zancen gaskiya, ko ana so ko ba a so. Allah ya jarabi Wazirin Adamawa da ƙalubale da yawa shi kanshi. Na ɗaya daga ciki shine Allah bai bashi wasu mutanen da ya dace da yawa waɗanda za su iya fuskantar shi su gaya mashi gaskiya akan yanayin siyasa da kuma halin da ƙasa take ciki ba. Sannan na biyu shine Allah ya albarkace shi da soyayya ta talakawa, musamman a karkara, musamman a yankin arewa, musamman a arewa maso yamma. Wannan damar da Allah ya bashi shi yasa ya kasance yau a Najeriya in dai maganar ɗan siyasa da zai iya fuskantar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, to in kika ɗebe Wazirin Adamawa to sai dai ki kama yaye-yaye, ki kama nema. Babu wanda zai iya fuskantar Bola Ahmed Tinubu ya iya samun wani abu ko ya kai ga ko ya ci zaɓe da ya wuce Wazirin Adamawa. Amma muddin ba gyarawa ya yi ba, muddin bai tsaya ya fuskanci wannan matsala ba, muddin bai yi wani abin da ya ba, ko haɗaka ko me yayi, ba abin da zai sa a samu nasara. Domin me? Yana da mutanen da har yanzu ƙarƙashin ƙasa zagon ƙasa suke mashi, ƙarƙashin ƙasa suna nuna mashi ba sa tare da shi, amma a fili a fuska suna yaudararsa, a baki suna yi masa ƙarya, amma a zuciya ba shi suke so ba, suna yaudararsa. Abin ya faru ga waɗanda yanzu mafi yawan mutanensa da suka bar jam'iyyar PDP suka koma APC. Dibi wannan ɗan takarar, soyayyar da ya nuna ma Okowa da irin yadda ya girmama Okowa da sauran ire-irensu, wasu a Nasarawa, wasu a Plateau, Central, East da kudanci, duka sun bar shi sun tafi jam'iyyar APC. Don haka ni har yanzu shawara nake ba Wazirin Adamawa, a ɗebe tunanin wani bai son ka, a ɗebe tunanin wani bai tare da kai. Idan har zai tsaya, ba magana haɗaka ba ɗai, ya tsaya ya gyara duk abin da zai yi a gyara jam'iyyar PDP da shi, ko kuma idan haɗakan ma zai yi, ya yi haɗaka da mutanen da za su iya cin zaɓe, mutanen da za su iya kawo nasara. Yanzu ai yana tare da wani jarumi a cikin siyasa irin tsohon gwamnan Sokoto, Sanato Aminu Waziri Tambuwal. A duk tahiyar gidan Waziri a yanzu ba na tunanin akwai wanda 'yan arewa za su kalla da mutuntawa da girmama kamar Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, saboda shi ɗaya ne yanzu yake fitowa yana kalubalantar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kuma duk yayi sai gwamnatin Tinubu ɗin ta girgiza. Ki tuna abin da ya faɗa akan yadda gwamnatin Tinubu ɗin ke zagin gwamnatin tsohon gwamnatin Buhari. Tun daga wannan lokaci kin koma ji akan waɗannan abubuwa da sauran ire-irensu. Ba na tunanin Wazirin Adamawa yana da ƙalubale mafi girman da ya wuce ya tsaya ya fuskanci siyasarsa, suwa yake tare da suwa za su iya yi mashi abin nan. Wannan ko koda tsari zai bi na tattaunawa ko na retreat ko na summit da waɗanda a masoyansa. Domin yau arewa in ke yin kina zagin Wazirin Adamawa a gidajen rediyo ko a kafa yaɗa labarai, bai da mutum ɗaya ko biyu da za su tashi su fito suna kare shi da sunan cewar suna yi ne domin mutuncinsu. A'a, sai ba waɗanda ainihi ya kira ya ce su. Ke ga a siyasa bai yiwa ka ci more mutum ka bari irin wannan.
Yusuf kaf Yusuf Dingyadi, a gurguje kafin mu yi sallama. Wannan ƙoƙari na haɗaka kamar yadda kake bayani da Atiku Abubakar ke ƙoƙarin yi a jam'iyyar PDP. Ba kwa ganin Ba ku da wata fargabar idan har ya zo bai sami tikitin yin takara na wannan jam'iyyar taku ba, shi ma zai iya kasancewa kamar Nyesom Wike nan da muke tattaunawa a kan shi?
Ai ba ni tunanin a Fatima, Fatima, ki aje zancen kin ce kin aje zancen Wike.
Tunda kun gaza hukunta Wike ɗin, ka bayyana cewa ya zama ya zama ga kadangaren bakin tulu.
Fatima, kin ce kin aje zancen Wike. Don haka mu yi magana akan abin da zai kai ma
Eh, magana Atiku ne tambaya ta ta ƙarshe kenan, maganan Atiku. Idan
Wike bai iya hana ma Atiku cin zaɓe, ina gaya miki. Domin abin da Wike ya yi bai hana Atiku Wazirin Adamawa ya samu ƙuri'un da ya samu, bai hana PDP ta samu ƙuri'un da ta samu. Babban matsalar faɗuwar PDP guda biyu ce. Ɗaya, Peter Obi da Rabi'u Kwankwaso. Duk wanda zai gaya miki wani abu da Peter Obi da Rabi'u Kwankwaso suna cikin PDP, da ba abin da zai hana PDP ta ci zaɓe a 2020 23 nan da aka yi.
tambaya ta tambaya ta ita ce, idan har Atiku Abubakar duk da wannan ƙoƙarin da yake gani yi na ƙoƙarin ɗinke ɓaraka a jam'iyyar nan taku da ƙoƙarin haɗaka bai zo ya sami takara ba, ku ba ku da fargabar zai iya ɓallewa shi ma ya zama kamar Wike a yanzu haka?
Don haka ni
Tunda kun gaza hukunta Wike?
A'a, ba ni tunanin wazirin Adamawa ma. A'a, ai Wike da Waziri sun bambanta. Sun bambanta a tunani, sun bambanta a dattijantaka, sun bambanta a addini, sun bambanta a tunaninsu na ɗorewar Najeriya. Wazirin Adamawa ya fi mai da hankali akan abin da ya shafi Najeriya da makoman Najeriya. Bisa ga shi Nyesom Wike da yake shi manufashi shine in bai samu ba sai dai a wargaje kowa ya rasa. Don haka bani tunanin ki haɗa su su kasance ɗaya. Sannan bani tunanin Wazirin Adamawa yana yin wannan takara yanzu ai ko a mutu. Domin ai ya bayyana, duk da yake bani cikin masu kare shi, bani cikin masu na yi wannan aiki lokacin da ke takarar jam'iyya. Amma ni na san a yadda na san shi tun a lokacin SDP, tun lokacin SDP, that is wajajen 1994 zuwa yau. Bani tunanin Wazirin Adamawa zai yadda don ya rasa abu, don ya rasa abu kowa sai dai ya rasa. Bani tunanin yana da kasancewar shi Bafulatani, musulmi, kuma dattijo, kuma ne taɓa riƙe mukamin da ya fi kowane daraja a Najeriya baya ga shugaban ƙasa. Ba ni tunanin Waziri yana da wannan. Kuma ya faɗa ya ce zama shugaban takarar shugaban ƙasa a 2027 bai zama dole ba, yana da option B. Don haka waɗanda ke ganin wani abu, shi dai kawai kamar da na gaya miki, yana da buƙatar gyara tsarin gudanar siyasarsa domin har yanzu ba a samu ɗan siyasa.
To madala Yusuf Dingyadi, a minti ɗaya kafin mu yi sallama.
Bari kai ƙarshe Fatima, bari kai ƙarshe, bari kai ƙarshe. Har yanzu a samu ɗan siyasa a arewa ko a Najeriya wanda zai iya cakula hancin gwamnatin da ke cin mulki har gwamnatin girgiza irin Wazirin Adamawa. Kuma har yanzu ba a samu wanda zai je a wuri babu notice ya tara mutane masoya irinsa ba. Kuma har yanzu ba a samu wanda talaka a Najeriya musamman a karkara ko a arewa yake iya gani yana iya ceto shi kamar Atiku Abubakar ba. Don haka duk wani abu da za a faɗa a kan shi, illa dai daga gidansa, daga tsarin siyasa ne ya kamata a ce ya yi gyara. Don haka ni a tunanina Fatima.
To saƙonka Yusuf Dingyadi, saƙonka a cikin minti ɗaya ga al'ummar Najeriya da kuma 'yan jam'iyyar ku ta PDP waɗanda suke fatan adawa ta karɓe mulki amma kuma suke fargabar wannan rarrabuwar kawuna da matsalan nan ka iya yin tasiri. Me za ka ce musu?
Wato Hausa hakan ce mutum ya bar ganin hasken farin wata dare abin tsoro ne. Duk yadda mutane ke ganin illar PDP, to ina gaya musu cewar jam'iyyar APC hali da yanayin take ciki yanzu zuwa abin da za a faru nan gaba cikin iyawan Allah ta fi bala'i da wahala akan matsalar da PDP take. Kuma wannan tunanin da ake PDP tana cikin rikici da sauran, ba jam'iyya ɗaya yau a Najeriya da ba ta da. Labour tana da, NNPP tana da, ita da PDP abin da yasa saboda ta zama kamar karo ƙauye, kowa ya mai da hankali kanta. Don haka ni ina ganin ya kamata 'yan Najeriya su ci gaba da yi ma jam'iyyar PDP fatan alheri, musamman shugabanci. Domin me? Wanda ya saba da sata, a tsintuwa ba ta yi masa. Waɗannan mutanen sun saba da su wargaje abubuwan da suke so ba sa so don biyan bukatarsu. Don haka yanzu duk abin da za ka yi musu suna da wannan tunani su wargaza PDP, su wargaza shugabanci, su wargaza jagoranci domin biyan bukatarsu, domin a waye gari su yi one party system kamar yadda shi shugaban jam'iyyar ita APC din ya faɗa, ya ce ai ba dole ba ne, ana iya yin one party system a Najeriya. To amma abin da ya manta shine za a iya yin one party system a China, amma A China kowa akai komi kusance ka da ƙarhinka ba ka aikata almubazzaranci kai wuri. Don haka tsarin Najeriya da China ya bambanta kan idan mutum zai duba dama sai duba hagu, tsallakar titi ne. Don haka muna yi ma 'yan Najeriya roƙo su sa jam'iyyar PDP, su sa shugabannin PDP, su sa kuma ƙasar nan cikin addu'a, domin yanayin da muke ciki kowa yana ji a cikinsa.
Haka to, Madalla Yusuf Dingyadi, mun gode ƙwarai da ka kasance da shirin Gaskiyar Magana. Kuma mun yi ƙoƙarin samun Abdulrashid Sharaɗa wanda har ya zuwa yanzu ba mu same shi ba baki ɗaya. Da haka shirin namu na yau ya kammala. A madadin sauran 'yan uwa abokan aiki ni da na kasance da ku, Binta Ali muke muku fatan alkhairi daga nan Bon. Bisalam.